Menene hukuncin mutumin da yake da mata huɗu amma baya musu hidima, sai dai ya yi wa ɗaya daga cikinsu, wai saboda ita tana haihuwa, su kuma baya sa haihuwa?
A kila tambayan ba gaskiya ba ne, amma inda dai suka mini wannan tambaya, idan haka ne yayi rashin adalci. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, idan ba za ka iya adalci ba, to ka auri guda ɗaya. Fala ta kullum millaini, ko kada ku karkata ga wata guda ɗaya kuma da ita bora ko mora ko mowa.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Na'am.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah sarki. Allah ya ce to idan kana da mata guda huɗu, kada ka damu. To da in ka ce sun zama kwarkwar, dawa ya ce ka aure su daga farko? Saboda haka to in kana da su, ku kuma mata matsalanku shine wata ba ta kwalliya, ba ta gyara jiki, ba ta shirya ma mai gida abinci, ba ta faranta ma mai gida rai, sai dai bata masa rai. Dole kaga zai karkata wajen da zuciya tana son wanda yake rarrashinta ne. Ina fata an gane. Zan ba ku satan amsa. Akwai wani littafi da zan karanta muku yadda za in dai mace ta iya wannan littafi, to zai yi wahalan gaske namiji bai so ta ba. In karanta muku littafi in na zo? To zan karanta muku shi kaɗan, amma zan karanta kamar baiti, kamar sitira a ce ko feci kamar uku ya isa, sai in bari, domin in nace zan karanta da yawa za ku yi mulki. Littafi ne, wato ba sihiri ba ne, littafi ne yadda da falli da kwarkwasa da shagoba da kuma saurin aiki da za ki yi ma abin da namiji yake so. Ina fata an gane. Ba akwai ilimin psychology ba da ilimin ba ku sani ba, a philosophy ba ku san ilimin ba. To waɗannan ilme-ilmen, ilimin wato psychology shine wanda zaka gane mutum kwamfuta ne ko ba mahaukaci ne mai hankali, wato yadda zaka bambanta. Kun gane ko? Philosophy, akwai ilimin da za mu zo mu sake muku shi wanda yadda ake entertainment, inda ake entertainment mai gida, yadda ake tarban mai gida, ake karbansa. Akwai namijin da baya son kaza, akwai namijin da yake son kaza, akwai namijin da kaza. Wani namijin idan mata kawai ya ganta cikin datti ma kawai sai ya tsane ta.